Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace an mata take mikiya domin ni na sani wata ya fi na rijiya.
Kuma sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu salon magana kan ci a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shi ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Sojinayi. Don kuma za ku yi tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Cin Amanar Ruhi, wallafar Hassana Labaran ɗan Larabawa, inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda Anwar ya kai Zulaiha tashar mota ya ɗora ta a motar Kaduna. Ya ce, ban bar wurin ba har sai da motar ta tashi ina kallon ta tana hawaye, tana ɗaga mini hannu. Mutane a tashar sai kallo na suke yi, wasu suna zuwa muna gaisawa, ina ta murna saboda ganin jarumi Anwar da suka yi. Yana tafiya ni da saka yau. Daga wannan rana na manta da wata Zulaihat a zuciyata, na ci gaba da harkokina. To nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Dan a gefe kuma ga Saddiqa da Mansura suna tasu ƴar tsamar. Babu abin da ya shalle ni sai gwara kansu nake yi. Wata ɗaya bayan hakan, wata rana ina cikin tafiya a motata, na yanko ta wani layi da gudu, ban ankara da budurwar da ke gabana ba. Iris ya rage na ture ta da motata. Allah ya rufa min asiri, ta faɗi can gefen hanya har ta kurje a hannunta. Da sauri na tsayar da motar tawa na fita, hankali na a tashe, a zatona ta ji ciwo da yawa. Ina zuwa gabanta, ita kuma tana shirin miƙewa, sai yatsa na fuska take yi tana karkaɗe jikinta. Jin tsayuwa ta gabanta ina yi mata sannu, sai ta ɗago kai a fusace za ta balbale ni da balbalin masifa. Karab idanunta suka yi arba da ni, bakinta a sake ta ƙura min ido. Murmushi ya suɓuce mata har ta kasa amsa sannan da nake mata. Ni kam hannunta da ya kurkurje nake ta kallo da tausayawa, ita kam kamar ma bata damu da ciwon da ta ji a jikinta ba. Kallo na kawai take yi bakinta a sake. Sai da na ƙare mata magana sannan ta dawo hayyacinta firgigit, sai kuma ta sunkuyar da kanta alamun ta ji kunya saboda na kama ta tana kallo na. Da kaina na buƙaci mu je asibiti a saka mata magani a hannunta. Babu musu ta shiga mota ta jikinta na rawa. Har mun fara tafiya na ji ƙarar wayata, ina duba na ga sunan Saddiƙa ne, kamar kan na ɗaga, sai kuma ta zuciyar ta umarce ni da na ɗaga. Kukanta na fara cin karo, hankali na a tashe, tana sanar da ni duk inda nake na bar abin da nake yi na zo gidanta domin akwai matsala babba. Na kaɗa na raya kanta gaya mana abin da ke faruwa, amma ta ce maganar ba ta waya ba ce. Na ce mata to ta bani awa ɗaya, insha Allahu ga nan zuwa. Yarinyar da na ɗago tana satar kallo na har na kammala wayar. Ni ma na juya na dube ta, sai ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa. Ne murmushi na ci gaba da tuƙi na, ban ce mata komai ba har muka je asibiti. Ba wani jama'a can ba aka wanke mata ciwon, aka sa mata magani. Ina kallon ta tana ƙwalla saboda zafi. Bayan an gama aka bata magani muka fito, duk inda muka yi kallon mu ake yi, wasu na yi mana magana, suna kawo gaisuwa. Har muka iso wajen mota ta, na buɗe mata ta shiga. Bayan na shiga na tayar da motar muka fita daga wannan harabar asibiti. Na zolaye ta na ce, me kukan ciwo, ina muka nufa kuma? Ta ɗago kanta tana kallo na sannan ta murmushi. A hankali ta magana ta ce, unguwar Kwandila. A hankali na yana kan tuƙi na ce, can da na ɗauko ki fa? Ta bani amsa da cewa gidan ƙanwar mamana ne aka aike ni. Na jinjina kai ban kuma magana ba har sai da muka zo unguwarsu. Tana ta nuna mana inda zan bi har ƙofar gidansu. Har za ta fitar da motar sai kuma ta je ta dube ni cikin sanyin murya ta ce mini, na gode fa sosai, na yi mamaki kan kulawar da ka bani, saboda na sha jin ana cewa ku ƴan fim kuna da wulaƙanta mutane, ba kwa ba su kulawa kuma ba kwa kula da lamuransu. Na murmushi ni ma sannan na ba ta amsa da cewa, to da yawan mutane kallon haka suke mana, to amma dai ai ba a taro duka an zama ɗaya ba ko kowa da nasa halin. Da yi murmushi ta jijjiga kai alamar gamsuwa, sannan ta kama ƙofar motar ta buɗe za ta fita. Na dakatar da ita.
Na ce, shikenan alaƙar ta yanke kenan daga yanzu? Ai ya kamata na san sunanki kafin mu rabu ko? Tabiya tana murmushi da alamar tana da yawan kunya. A hankali ta ce, sunana Basira. Da lamshe idanu na gyaɗa kai na ce, nice ne. Ni kuma sunana. Sai ta katse ni da sauri ta ce, ba sai ka faɗa ba ai, in dai mutum a garin nan yake ko kuma a ƙasar nan kuma yana kallon talabijin, to sunanka ba ɓoyayye ba ne a wurin shi. Ni ma na mata wani irin kallo na saki murmushi na ce, da gaske? Ta ce, shakka babu. Da sake tabbatar mana a lokacin tana murmushi. Na girgiza kai na ce, haka ne malama Basira, shikenan, na gode, sai na ƙara zuwa duba ki kenan. Ta girgiza kai ta ce, ni ce da godiya, sai ka zo ɗin. Ta buɗe mota ta fita tare da shigewa barandar gidansu. Ni kuma na ja mota ta na nufi gidan Saddiƙa domin jin matsalar da ta sa ta kira ni a waya. Idanuna a kanta har ta gama kura min bayanin halin da take ciki tana kuka, tana tallafa da kumatanta. Wani murmushin takaici ne na yi sannan na ce, ciki kuma? Wai wani irin ciki kike nufi? Hawa ya ƙara zubo mata, ta matso kusa da ni ta ce, ciki dai na haihuwa ya Anwar. Shi yasa ne hanzari na sanar da kai don mu san abin yi. Na kalle ta sosai na ce mata, to ke banda rashin hankalinki, ta za ki je ki bari wani ya miki ciki? A firgita ta kalle ni, tana zaro idanuwanta kamar su faɗo ƙasa. Cikin rawar baki ta ce, wace irin magana kake haka? Sanin ka ne ban da wata alaƙa da wani a waje in ba kai ba. Da saurin ya katse ta, ina yatsa ne fuska. Sai kuma aka ce dan ni na fara keta miki haddi a duniya, shikenan baki ƙara bin wannan mijin ba? Ke, kar ki rena min hankali irin naku ne in bariki kin ji? Tun wuri ki je ki nemi baban wannan cikin, ba ni ba. A gigice ta zube a gabana ta fashe da kuka ta fara rantsa-rantse. Na rantse da girman Allah, ni ba halina ba ne ba. Banda kai babu wanda ya taɓa keta min rayuwata, kuma ni banda kai ban taɓa kula wani a rayuwata ba. Kuma kai ma idan ka min alƙawarin zaka aure ni, shine dalilin da yasa na aminta da kai. A fusace na miƙe na dalla mata wani mari mai gigita ƙwaƙwalwa har sai da ta kifa cikin bala'i. Na ta da ɗan yatsa na fara magana da kina na rawa. Kar ki kuma danganta ni da wannan magana take da kike. Ki je can ki nemi wani, amma ba Anwar ba. Da kike maganar zan aure ki, kin ga na yi miki magana da wanda zai aure mace irin ki? Anwar mijin kamulalliyar mace ne ba ballagaza irin ki ba. Eh, me zan yi da mace kamar ki? Gwara ki mai da hankali ki nemi mijin aure sa'an ki ba ni ba. Dan haka da yau babu ni babu ki. Juna biyun ki kuwa idan kin ga dama ki zubar da shi, idan kuma kika ga dama ki zauna ki haife shi, wannan duk matsalar ki ce, dan ban da wata alaka da shi ta nesa ko ta kusa. Kin gane ko? Ina kammala magana ta na nufi ƙofa a fita ta zan fita. Da hanzari ta tashi tana goshe ƙyan kuka da ta kuma riga ta ta baya. Na waiguwa fusace zan fizge amma ta riƙe ni gam ta fara magana cikin tsananin baƙin ciki da kuka. Wallahi baka isa ka gare ni ka ci amana ta ba Anwar, wallahi kai kaɗan, kai ne wanda ka fara lalata min rayuwata. Na baro iyayena da dangina domin na haɗu da kai. Na so ka fiye da san da nake wa kaina. Na baka amanar rayuwata ga baki ɗaya. Sai yanzu saboda tsananin tsabar cin amana sai ka juya min baya. Wallahi ba zan yarda ba. Hukuma ce za ta raba ni da kai. Da wani irin murmushi na takaici na fusge rigata daga hannunta, sannan na fara bata amsoshin magana ta cikin tsananin fusata da kuma tsana. To, an faɗa miki daman son ki nake yi tsakani da Allah, ko daman ki dahumar zuciyarki ce ta amince da cewa da gaske nake zan aure ki? Idan kuma haka ne kin tafka babban kuskure. Ban taɓa son ki ba Saddiƙa, kuma wallahi ba zan taɓa auren ki ba. Banda jahilci da daƙiƙanci har ki bar mahaifanki ki taho wurin namiji, an gaya miki kowa mahaukaci ne kamar ki? Na shiru ina mata wani irin kallo. Ita kuwa kallon mamaki da takaici take muni, wanda ke bayyana mamakin ta kan abin da ne mata. Na ci gaba da magana ta kamar haka. Hukuma kuma da kike cewa ta za ta raba ni da ke, kin daɗe baki kai ni ba. Ina tabbatar miki za ki kulle kanki da kanki ne, domin kuwa ba ki da wata hujjar da za ki bayar akan cewa cikin jikinki nawa ne. Ko akwai wani mutum da kike da shi shaida akan abin da kike ikirari akai? Akwai wanda dan haka idan ma kin je ke za ki saka kanki cikin wata masifar da bala'i. Shawara ta ɗaya da zan baki, ki je kin gane ki rabu da wannan cikin, sannan ki shafe babin tarihin rayuwata a cikin zuciyarki. Ina fatan kin gane. Ina gama faɗa mata haka, na ja wani mugun tsaki na tsartar da yawo, sannan na juya na ficewa ta.
Na barta a cikin tsananin tashin hankali da nadamar rayuwa. Tun daga wannan rana ban ƙara saka Saddiƙa ido na ba tsawon kwana 4. Ni tuni ma na manta da batunta. Sai rana ta 5 ne na tsinci saƙonta a wayata kamar haka: na bi shawararka wajen zubar da cikin da yake jikina. Daga yau kuma ba za ka sake ganina ba ko jin ɗuriyata ba, domin ba zan iya ci gaba da sana'ar fim ba ina ganin ka a idanuwana ba. A yau zan koma garinmu domin neman afuwar iyayena, amma ka sani ba zan taɓa yafe maka cutar da kai mana ba. Hakika ka ci amanar ruhina, ka yi mana mummunan tabo a cikin zuciyata da duniyata. Zan dawwama ina kai ƙararka wurin Ubangiji akan ya yi min sakayya kan abin da kai mani. Haza wassalam, daga wacce ka cuta a rayuwa, wato Saddiƙa. Ina gama karantawa na taɓe baki na goge saƙon, zuciyata cike da farin cikin rabuwa da alaƙaƙai. Daga wannan rana na shafe babin wata Saddiƙa a rayuwata. Bayan sati 2 da faruwar hakan, wani ƙalubalen ya sake ɓullo min, domin kuwa Mansura ce ta kira ni a waya inda take shaida mun cewa ba ta da lafiya. Na zo na kai ta asibiti. Ban yi niyyar zuwa ba, amma yadda na ji muryar tata na san tana jin jiki. Lokacin ma ina tare da abokaina, amma na ba su uzuri su jira ni, zan je na dawo. A yamutse na tarar da ita lokacin da na isa, tana ta amai duk ta galabaita. Na ɗan jira ta ta gyara jikinta sannan muka nufi asibiti. Aka yi mata gwaje-gwaje, sannan aka jona mata robar ruwa saboda aman da ta yi da yawa. Nan da nan bacci ya kwashe ta saboda har da allurar bacci aka yi mata. Ni kuma likitan ya ja ni ofis ɗinsa ya sanar da ni cewa Mansura dai tana da juna biyu. Gabana ya matsanancin faɗuwa kamar zai tsage. Da ƙyar na saita hankalina na roƙi likitan akan ina so a zubar da wannan ciki. Ya nuna mini ba aikinsa ba ne hakan, amma na yi ta roƙonsa ina yi masa magiya. Daga ƙarshe ma na nuna masa cewa ya faɗi yawan adadin kuɗin da yake so, ni kuma zan biya shi. Amma ina son yi aikin yadda Mansura ba za ta tashi ba har a gama. Kuɗi ƙare magana. Nan da nan ya amince ya harhaɗa kayan aiki kafin Mansura ta farka, tuni ya kammala aikinsa. Ta riƙa murƙusu kamar za ta mutu. A lokacin ya yi mata wata allura, ya ba ta wani magani, sannan ciwon ya lafa. Sai bayan da ta fahimci abin da ya faru take tambaya ta, shin yaya haka? Nan na zaunar da ita na zayyane mata abin da ya faru. Wai sai ta kama kuka da tuhumata akan me yasa na saka aka zubar mata da ciki. Na kankance idanuwa na ce mata, awo, dan na rufa miki asiri shine zaki kalubalance ni? Ke yanzu idan aka ganki da ciki, me zaki ce mutane? Ta ina zaki nemo baban cikin tunda ba za ki iya lissafa samarinki ba? A kwance take, amma wannan maganar da na faɗa mata sai da ta sa ta ta miƙe ta zauna. Ta kalle ni cikin tsananin mamaki tana dafa da ƙirjinta ta ce, shaidar da za ka yi min kenan Anwar, duk duniya ka fi kowa sanin cewa ni ba haka nake ba, kuma sanin kanka ne kai ne namijin da ka fara lalata min rayuwa. Na jiyar da kaina na ɗaure fuska na keɓe baki na ce mata, oho, abu a duhu wa zai sani, abu ɗaya nake da tabbacinsa shine cikin da aka zubar ni dai ba na ba ne. Nan da nan ta ce laya tana ta bani tabbaci, tana ta rantsuwa akan cewar wallahi ciki na ne. Amma ni tunda babu ciki ma babu alfanun yin magana a kansa. Akwai abin da za mu mayar da hankali a kai shine maganar auren. Na kalle ta a karkace na tambaye ta, to waye kuma zai aure ki? Ta saki baki tana kallo na kafin ta ce, kai mana, ko ka manta akwai alƙawarin aure a tsakaninmu? Na wani murmushi na rainin hankali, sannan na miƙe tsaye na kalle ta a ɗage na ce mata, kafin dare ya miki, ki je ki nemi mijin aurenki, domin ni na gama da babinki a rayuwa. Babu wani aure da za a yi tsakanina da ke. A razana ta diro daga kan gadon ta tsaya a gabana, idanuwanta a birkice take ce min, idan ma da wasa kake gwara ka daina, domin ni a duniyan nan ba ni da wani miji sama da kai, tunda kai ne ka ɓata min rayuwata ya zama tilas ko kana so ko baka so ka aure ni, baka isa ka sa mana ruhina ka zauna lafiya a duniyar nan ba, Anwar. Na yi dariya ina kallon ta kamar wata zautacciya, sannan na haɗe fuskata babu alamun rahama bare tausayi a ciki. Idan zuciyarki ke gaya miki cewar na dace da ke ko zan aure ki, to ki gaggauta tsigewa daga cikin jikinki, domin ta kasance mai yaudar da ke. Mansura, wallahi ko matan duniya sun ƙare ba zan taɓa auren ki ba. Anwar mijin kamilalliyar mace ne, ba ‘'yar tantal ba ce irin ki ba. Ina gama faɗin haka na ingiza ta kan gadon ta kifa, nan da nan idanuwanta suka fara kakkafewa. Cikin tashin hankali da ɗimuwa, hannuwanta dafa da ƙirji.
Daidai saitin zuciyarta, numfashinta na yi mata wahalar shaƙa kamar zai ɗauke. Ta ɗago hannu ɗaya tana kira na da ta ga yana ƙoƙarin barin ɗaki. Cikin wata irin wahalalliyar murya take magana. Anwar, kar ka min haka, kar ka guje ni, ka dawo gare ni dan Allah Anwar. Ai ko sauraron ta ma ban yi ba. Na sa kai na fice daga cikin ɗakin a lokacin da na fuskanci numfashinta ya bar gangar jikinta ta soma. Har na kama ƙofar mota ta zan buɗe, na ji magana a bayana. Yallaɓai, babu faɗa ne kawo gaba. Daga haɗuwa sau ɗaya kuma sai ka manta da babi na? Juyawa ne a hankali kawai, sai idanuwa na suka ci karo da Basira da ya tana murmushi. A take kunya ta kama ni, ashe fa na yi mata alƙawarin komawa, amma ban samu damar komawa ɗin ba. Na shafa gashin kaina ina murmushi, sannan na kalle ta na ce, a yi haƙuri, kin san irin mu akwai abubuwa da yawa a gabanmu, haka zai sa dole a riƙe mana uzuri. Sai murmushi ta ce haka ne. To ya kake? Da murmushi akan fuskata na amsa mata, lafiya ƙalau nake. Ya jikin naki, da fatan dai kin warware. Ta jijjiga kai har lokacin fuskar ta murmushi take, ta ce, eh na warware ta ne, amma kuma sai na kamu da wani ciwon bayan rabuwar mu. Na kura mata idanu cikin alamar tambaya, kanta a sunkuye ta saka hannu ta rufe fuskarta cikin ƙaramar murya ta ce, kawai dai tsintar zuciyata ne cikin ƙaunarka. Ina ta ƙoƙarin ɓoyewa, amma zuciyata sai zuga ni take yi akan muddin na ƙara cin karo da kai kawai to na shaida maka. Na zaro ido cikin mamaki na ce da gaske? Ta ɗago kai tana satar kallo na ta jijjiga kai ta ce, Na dafe ƙirjina na sauke ajiyar zuciya cikin shauƙin yaudara na fara jera mata kalamai. Lallai na tabbatar da nasara da kuma sa'a, tunda zuƙeƙiyar budurwa kamar ki ta ambata mana soyayya. Kawai ke ma ki sa a ranki Anwar ya amince, kuma ke za ki zama matarsa da yardar Allah. Sosai ta rufe fuskarta tana dariya kamar ta tsalle. Ni ma kallanta kawai nake yi, ina tunanin hanyar da zan bi domin mallakar ruhin ta a hannuna. Ranar ma na kace gida kafin ka ce ni har mun saba da juna, bil haƙƙi sona take yi da gaskiya. Ni kuma kawai yaudararsa nake so ne. Kusan kullum ina zuwa gidansu don iyayenta talakawa ne, ba su da ƙarfi sosai. Hakan yasa na riƙa yi musu barin kuɗi. Babanta ya so ya raba mu a ganin shi ‘yarsa ba za ta auri ɗan fim ba. Amma Basira ta haukace masa bisa zigar mahaifiyarta suka riƙa bore, tilas mahaifin ya haƙura ya zuba musu idanu kamar yadda Basira ta bani labari. Sosai Basira ta rikice da soyayya ta, ni kuma babu abin da nake so illa na yaudare ta, amma na rasa ta hanyar da zan bi domin hakan ta faru. Sali hakan babu ranar da ba za ta kira na waya ba, amma ban taɓa amsan kiranta ba, domin ina ganin na gama da babinta kamar yadda na gama da na sauran. Don ko Mansura babu bala'in da masifar da ba ta imin, amma na ƙi saurarenta. Daga ƙarshe ma na yi mata barazanar zan sabatar da ita a rayuwa idan ba ta fita daga harkata ba. Tilas ta haƙura da ni, amma kullum sai ta yi kuka kuma ta tsine min albarka. A faɗarta na cuce ta, cuta kuwa ba ƙarama ba. Rabuwa ta da Mansura kenan wadda ita ma na tamanin ruhinta. A ranar da na yi nufin gabatar da ƙudurina a kan Basira, sai na waye gari cikin wani irin yanayi na tunani. Sai na yi nufin kawai bara na je gidansu. Ban je da wuri ba sai wajen 9 na dare, kafin kuma na je na shaida mata cewa a wannan rana ba mu rabu da Basira ba, sai da na aikata mata abin da na aikata wa sauran 'yan matan na yaudara. Take Basira ta fara kukan takaici, ni kuma ne ta kalallame ta da kalaman yaudara. Ina ta ba ta haƙuri ina cewa ban kyauta mata ba, kuma kada ta tashi hankalinta, domin ni ne zan aure ta, kuma babu wanda zai san abin da ya faru tsakanina da ita. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba zan turo magabata na ya komai cikin ƙanƙanin lokaci, domin ku bana son a ɗauki lokaci ba tare da na ganki a gidana ba. Da wannan kalamai na ƙara yaudare zuciyarta ta aminta da ni. Muke sallama ta shiga gida, sannan na ja mota ta na tafi. Bayan kwana 2 Hajiya ta kira ni a lokacin ta faɗa mini zaɓin da ta mini na 'yar aminiyarta Halima, domin yarda da tarbiyyarta da hankalinta, kuma tana ganin mun dace da juna. Ban san dalili ba, kawai na ji zuciyata ta kwanta da ita. Na ji duk duniya ita nake so a matsayin matata, domin ku kamila ce, nutsatsiya ce, ba ta da wani aibu ko yawan kula samari. Na riƙa yi wa Hajiya ta godiya ina murna. Sannan na shirya na je muka gana da Halima, kuma ni ma ne sa a take ta aminta da ni, zuciyarta ta kamu da soyayyata. Ana cikin wannan yanayi kwatsam sai na samu kiran Zulaihat kamar yadda na saba share kiran, yau ma haka sai ta kasance. Sai mani kira wajen sau 10 amma ban ɗaga ba. Sai san na ji shigowar saƙo a wayata kamar ba zan duba ba, sai kuma na duba. A lokacin ina cikin gidana da na saya wanda zan saka Halima a ciki.
Ina duddubawa. Ina duba saƙon da na ga rubutu kamar haka: ina ta kiranka baka ɗaga min ba. Daman ce maka zan yi gana a Kano ni da mamana, kuma mun zo da wani babban al'amari, don haka ka gaggauta zuwa hotel ɗin Royal, a nan muka sauka. Idan kuma ba haka ba, duk inda kake a Kano zan nemo ka a yau. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya tace shirin, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Na'i. Dukkan mu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, Murtala Abdullahi ɗan Sudu Nayis nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani don wata ya fi na rijiya.